Mu musamman ni da nawa ya nawa, na rantse da girman Allah, in na tashi zuwa zaɓe, zaɓen Muslim Muslim zan yi. Kuma ba da ka na yi ba. Me sunan addinin Allah? Al-Islam, in ji wa? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi hadisi ya ce, al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba. Yace wala yaslimuhu, idan ga musulmi ya tsaya wani na son ya fusge shi ya mar illa, to musulmin gaskiya la yaslimuhu, ba zai sallama shi ba. Ma sallama musulmi da musulmi don wani? Idan muka goyi bayan musulmi, mun yi aiki da addinin Allah, mun yi aiki da faɗar manzan Allah. Saboda haka jama'a, mu ba Shi'a ba ne.
So alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda kuka saurara daga bakin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wannan sabon karatu ne, an yi shi ne jiya ko shekaran jiya. Abin da ya sa zan yi magana akan bidiyon nan shine, kwanaki na yi wani bidiyo na ce duk lokacin da Sheikh Sani Yahaya Jingir zai yi tallan Muslim Muslim ticket ko kuma ya tallata Muslim Muslim ticket, na ce yana da daman ya yi haka a matsayin shi na ɗan Najeriya. Amma duk lokacin da zai ce kuma Muslim Muslim ticket addini ne, ko kuma ya karanto ayan Alkur'ani ko hadisin manzon Allah ya yi supporting don tallata Muslim Muslim ticket, ko kuma ya nuna wa duniya addini ne, na ce ni kuma wallahi na yi bidiyo na fito na ce ƙarya yake yi. To yanzu a wannan bidiyon ya karanto hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin da ya karanto din kuma ƙarya yake yi. Abinda hadisin yake nufi daban, abinda shi kuma Jingir yake nufi daban. Baka bukatan ka zama malami ma kan ka gane me hadisin ne yake magana akai. Sannan kuma ni na aza Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ɗauki darasi da abin da ya faru da shi wancan satin. Ina ga jama'a, yau bai wuce sati ɗaya ba, Sheikh Sani Yahaya Jingir a huɗubar shi ta Juma'a yayi maganar Muslim Muslim ticket akan mimbarin da ya kamata ambaci Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duniya ta sani, shi ya mayar da mimbarin shi wajen tallan 'yan siyasa. Almajiran shi, mabiyan shi suka mar ihu, meaning ba sa son yanzu irin abubuwan da yake. Yau ne Sheikh Jingir ya fara tallan 'yan siyasa a mimbarin shi, me yasa da ba su mar ihu ba yanzu? Kaga da yana yi ne don maslahar al'umma, da ya ga ai da yana yi ba a mar ihu ba, me yasa aka mar ihu yanzu? He ya gane meaning kamun ludayin kwata-kwata bai yi wa al'umma ba wasa. So da dan maslahar al'umma tsohon nan zai yi, na rantse da Allah da ko ya ce musu gyara ko kuma ya daina tallata su. Amma saboda ba don maslahar al'umma zai yi ba. A cikin Alkur'ani mai girma Allah yana gaya mana, fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Malamai suka ce wannan ayan ba wai kawai tana magana akan Yahudawa wanda suka canja littafin Allah don su samu kuɗi ba ne. No, duk malamin da zai fake da addini don samun wani abu duniya, cimma burin shi, malamai suka ce ya shiga ƙarƙashin wannan ayan. Sheikh Sani Yahaya Jingir, muna ganin yadda 'yan siyasa suke mar kyauta na abubuwa daban-daban da shi da almajiransa. Ko kwanaki lokacin da kuke zagin Malam Dokoro don ya ce Sheikh Sani Yahaya Jingir baka da imani. Akan me ya ce Tinubu ya ɗauko ya sa an ɗauke shi a jirgi an kai shi Abuja? Me ka je a jirgi wajen Abuja, Tinubu Abuja wa'azi ka je kamar? Ba yanda za a yi, siyasa Najeriya ƙarya ne, ba abun da ya haɗa wannan siyasa da mutunci, da musulunci. Duk wahalan da al'umma suke ciki kai baka ciki, saboda 'yan siyasa suna baka kuɗi. Da bakinka na ji ka ce wancan layyan trailer raguna aka kawo maka guda biyu. Muna ganin gonanka kwanaki ma baka kyautan tractor, yadda 'yan siyasa suna baka kuɗi. Yana duk wannan masifa da bala'in baka ciki, baka sani ba, da kai da na kusa da kai. Ka zo kana tallata azzalumin mutane. Sannan wajen bari ku ji matsalar. Idan yanzu Yahaya Jingir yana karanto ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna Muslim Muslim ticket ɗin nan addini ne, Kiristoci me za su ɗauka? Eh, zuwa da duk wannan zaluncin da wannan azzalumin suke, kamar musulunci ne ya sa su yi.
Wallahi na taɓa jin Kiristan da ya ce ai addinin Kirista ya fi addinin Musulunci adalci. Muka ce, me yasa ka faɗi haka? Ya ce ai ga Jonathan da Obasanjo, duk Kiristocin da suka mulki ƙasar nan, an sha wahalan da ake sha yanzu na Muslim Muslim ticket. A tarihin Najeriya ba a taɓa shugaban ƙasa musulmi mabiyin shi musulmai yanzu. Kuma a tarihin Najeriya ba a taɓa shan wahalan da aka sha irin na yanzu ba. Yanzu kwanan nan Tinubu ya rage kuɗin zuwa Jerusalem, duk da zuwa Jerusalem, amma da ba laifi ba ne ya rage Kiristoci kuɗin zuwa Jerusalem, amma su Jingir kun yi magana rage mana kuɗin zuwa Saudiya, Saudiya miliyan 8 da wani abu. Tun da Tinubu ya hau mulkin ƙasar nan muka shiga masifun da ba mu taɓa shiga irin su ba. Yana hawa ya cire tallafin mai, ya cire tallafi na wutar lantarki, ya cire tallafi na makarantu, ya cire tallafi na dala, duk abin da ka yana tallafi wanda talaka zai mora, sanda Tinubu ya cire tallafin shi. Wannan bai ishe shi ba, ya ƙara tax, ya ƙara haraji da kome. Yanzu naira 1000 za ka yi transfer a banki, an cire maka naira 50. Duk ya sassa tax, mutane suka shiga cikin masifa. Amma wannan tsohon Jingir baka taba fitowa ka yi magana ba. Na rantse da Allah baka da imani, kamar yadda Malam Dokoro ya faɗa, baka da imani, baka da tausayi. Yanzu daga wata 2 zuwa yanzu, ka ga min ran da ba a kisa a arewa, a kashe mutane a Zamfara, a kashe mutane a Katsina, a kashe mutane a Sokoto. Kwanan nan kuna ga yanda aka yi kidnapping mutum 136 a Sokoto, yanda aka kashe mutane, ana zina da mata ba dare ba rana. Kuna ga irin rikicin da ake, kullum kashe mutane ake a ƙasar nan. Wannan tsohon bai taba fitowa ya magana ba. Ku kawo min ƙasar ɗin Jingir da ya magana akan kisan da ake yi. Baka taba magana ba. Annabi Muhammad fa ya dubi ɗakin Ka'aba, inna awwala baiti wudi'a lin-nas, ya dubi ɗakin Ka'aba inda Allah ya ce walillahi 'alan nasi hijjul baiti man, ya dubi ɗakin Ka'aba ya ce kai, a rusa ɗakin Ka'aba a wurin Allah ne aka kashe ran mumini. Daga haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ɗakin Ka'aba wanda Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas sami. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ba su suka gina ɗakin Ka'aba ba. Amma Annabi Muhammad ya ce gwanda a rusa ɗakin Ka'aba akan a kashe ran mumini daga. Amma gashi ana ta kashe ran musulmai, kai shiru, baka taɓa magana ba. Sannan yanzu siyasan ma bata zo ba, ka zo ka dame mu da wani Muslim Muslim ticket. Sannan ka zo ka yi manzon Allah ƙarya. Wancan karon wace aya karanta? Ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yace Muslim Muslim ticket forever. Na fito na ce ƙarya yake yi. Shi yasa Allah ya ce wa kazalika nufassilu ayati wa litastabina sabilul mujrimin wa kazalika nufassilu ayati wa la'allahum yarji'un. Allah shi a ilimin shi na gaibi ya san nan gaba za a samu mutane irin su Sani Yahaya Jingir, karnukan 'yan siyasa, wanda za su karanto ayan Alkur'ani su lankwasa ta saboda su zo su tallata wa'yansu masu gidansu 'yan siyasa. Shi yasa Allah ya wayannan man. Saboda haka maganan da Jingir ya faɗa, na rantse da Allah wannan tsohon ƙarya yake. Kuma da respectable baba ya yi wayannan malaman da suke zage shi, wannan su Alburhan din, ba wanda suke halakar da Jingir irin wayannan, saboda duk abin da ya a wurin su daidai ne. In dai ka ji muryar su, so za su yi raddi ne a Kabiru Gombe ko su Malam Bala Lau an taɓa Jingir, ba su taɓa kare addinin Musulunci ba. Wannan malamai biyun, wannan Alburhan da waye waye, wanda kwanan nan ma suna shari'a da 'ya'yan Ismaila Idris. Ku kuke shari'a da 'ya'yan Ismaila Idris, tsabar cin amana. Kuna shari'a da 'ya'yan Ismaila Idris. Duk ran da ka ji muryansu sun yi magana, duk ran da ka ji muryansu an taɓa Sheikh Sani Yahaya Jingir, ba su taɓa kare addini ba. Duk abin da yake faruwa a ƙasar nan ba ku taɓa magana ba. Na rantse da Allah, ya Allah ta mai huwa qala allazina tabawu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Ya kun yi baran baran da shi ranar gobe kiyama, tunda ba ku ga mar gaskiya. Ku ga tsohon wannan gaskiya. Kuma Jingir, bari in ji, na rantse da Allah ko mutuwa za ka yi, in Allah da wannan Muslim Muslim ticket din, wallahi tallahi ba za su ci ba. Ko mutuwa za ka yi dai ka mutu. Wallahi ƙarya kake yi. Ka zo kana amfani da musul, babu wanda ya sai amfani da addinin mu ya yaudari mutanen mu. Abinda kuka yi wancan siyasa, na rantse 2027 ƙarya kuke. Ba wani malam, ai na faɗa wancan karon, na ce babu wani matsiyacin malamin da ya isa ta amfani da addini, na rantse da Allah, yaudari yan arewa. Wallahi ƙarya kuke. Wallahi ana ta kashe yan arewa ba kwa magana don kun rena mutane. Ku yi amfani da ayoyin Allah, ayoyin Allah, ku yi ƙarya saboda son abun duniya. Wallahi ƙarya kuke yi. Saboda haka wannan maganganun da Jingir ya faɗa ƙarya yake. Wannan hadisin ba abun da yake magana a kai ba. Ƙarya kake, Sheikh Sani Yahaya Jingir, ƙarya kake. Muslim Muslim ticket ba addini ba ne. Idan za ka yi tallan Tinubu, ka je ka yi, ban wala ba, amma kar ka yadda ka danganta tallan Tinubu da Musulunci. Musulunci daban, siyasan wa'inda mutane daban. Kuma Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi Kashim ne saboda me? Saboda ya san kawai ita da hanyar da zai, na rantse da ai yanzu gashi Da ya fara calculation, ya ga kaman arewa ba za a yi shi ba, ai ya fara tunanin zai ajiye shi Kashin Shatiman, ya ɗauki wannan, ya ɗauki Krista. Kuma ni ina addu'a Allah sai ya ajiye Kashin, ya ɗauki Krista. Mu je yanzu kuma wani ƙarya zaka zo ka yi mutane? Wani ƙarya zaka zo ka yi mutane? Tsoho kamar wannan, me kake nema a duniya? Me baka da shi? Me Allah bai baka ba? Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma. Allah ya ba ku daraja, amma kun yi ku riƙe darajar ku, kuna zuwa kuna kaskantar da kanku wajen wayansu jahilan yan siyasa. Dan siyasa ko haddan izu ɗaya mai kyau bayi da shi. Mutumin da aka aje kasa karanta Fatiya, kana malamin Izala, shugaba ta ƙungiyar Izala, amma saboda son abun duniya da rashin tsoron Allah, kaje kana kaskantar da kanku akan mutanen da kun fi su daraja duniya da lahira. Allah ya ce mana ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salih. Allah ya ce wa qala innani minal muslimin. Kun je kuna kaskantar da kanku akan wasu kaskantattun yan siyasa saboda son abin duniya. Saboda haka na rantsa da Allah, duk almajirai ya ji ku ga bar wannan siyasa, na rantsa da Allah ya mun yi fito na fito da.